Majah shi ma ya kawo shi cewa za a wayi gari wani ya zauna kan arika mutaqi'a, ya kishin gida kawai, in ya tashi sai ya ce muna da littafin Allah Alqur'ani, ba ruwan mu da hadisin manzo Allah, in ji Annabi Muhammad. Zai ce mu Qur'ani ya ishe mu, bainana wa bainakum kitabullah, tsakanin mu da littafin Allah, ba ruwan mu. Fa ma halalahu istahlalnahu. In Qur'ani ya ce kaza halal da shi kenan. Fa ma haramu haramnahu. In Qur'ani ya ce haram, daga nan ba ruwan mu da hadisi manzo Allah, in ji manzo Allah. Ya hango masu irin wannan da'awar su ma za su to ga su ma sun zo irin wannan lokacin. Manzo Allah tuni ya sa satellite ɗinsa ya hasko su da CCTV ɗinsa ya gano wannan. Saboda haka irin wannan taron mai taka tsantsan, saboda sun faɗo cikin al'ummar manzo Allah, suna ɓata zantukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya kore hadisi baki ɗaya, wani ya ɗauko hadisi ya ce banda hadisi kaza. Ga wani ma ya fito ya ce hadisin da manzo Allah da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin Fadl Ahmadi, hadisin Jabir, hadisin tsokari ya ne kowa a shine makareci, shine makareci, kowaye shi shine makareci, saboda bai ilimin hadisi ba. A ilimin hadisi ba haka ake karatu ba. Hadisin Jabir ya zo, idan kana da magana an yi saɓani, wasu sun faɗi maganar su cewa hadisin bai musu ba. To ai wannan dama haka yake a ilimi, wani ya fahimci wata fahimta, wani ya fahimci wata fahimta, ko ka samu isnadi daban, wani ya samu isnadi daban. Babu abin da yake tabbata ya cika a cikin tsarin hadisi na inganci sai abin.